ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقداب فريد داري على الإدلاقي هاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم أهلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Karatun ya tsaya a zama na 114 za mu tashi. Mun yi magana akan zikiri, maratibu zikiri da abubuwan da zikiri yake shafe wasu abubuwa. Ka rasa kanka, ka rasa a ina kake, ba can ba nan, ba duniya ba lahira. Wanda a wannan lokacin Ubangiji ne yake amfani da sunanka, kai kuma kake amfani da sunan shi. Shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, Allahumma waj'al ta'azimahu fi qulubina. Allah ka sanya girmama annabi cikin zukatanmu ta zamo hayatan, ta zamo ita ce rayuwa, a ƙumu biha, wanda da ita za mu tsaya, wa asta'inu biha, da ita za mu samu taimako ala zikrihi wa zikir rabbihi, da ambatan Allah da ambatan manzo Allah. Wannan ruhin, wannan kuwa ta'azima shine zai ba da wannan. To a gurin mutum yake fanayi ya ƙare gaba ke ɗaya, ya zamo ya fita daga da'iratu hissihi wa wahmihi shu'urihi khayalihi, ya zamo gabaki ɗaya ba shi da idraki, ba shi da zauƙi, ba shi da fahamu, ba shi da iyan, ba shi da khayal, ba shi da unsu, ba shi da maskana, ba shi da mulahaza, ba shi da soyayya, ba shi da tawili, ba shi da itimadi illa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine suke cewa ba zikiri na harshe ba ne. A wannan ya riga ya yi istiwa'i a zuciya. Shine suke cewa bi zikirin lahi tazdadu zunubu wa tandamisul basair wal qulubu. Fatarku zikri afdalu kulli shay'in wa shamsu zati laysa laha gurubu. Shine yaren sufanci suke mara magana da wannan kalma. Yau za mu fita, za mu koma kuma zikiri na jiharu, a zikirin lisan, wanda shine zai tura ka wancan kujeran. To yanzu yau za mu yi shi a kafa dalilai, shin ya yiwu a yi zikirin a gaban mutane a cikin jama'a da sauransu. Duk hadisai da su tabbatar maka da stamping manzala ya ce a yi, ya ba da dama. Ya ce a yi, ya ba da dama. To wannan shi ne za mu zo sai a dawo da in kana ganin abin da ake faɗa ba haka ba ne, to kai ne ka jahilci abin da baka sani ba, sai kuma baka san baka sani ba kake ta tumasanci a kansa. Allah ya kiyaye mu. Al-fasl khamis wal 20, fasali na 25, fitar gibi, kwaɗantarwa fil ijtima'il zikri, yanda za a haɗu a yi zikiri, wal jahru bihi, kuma a bayyana ɗaga murya, wal habdu alaihi, da kwaɗayantarwa a kansa, wal ilamu bihi, da sanarwa annahu mimman yanbaghi at-tamassuku bihi, yana daga cikin abin da ya kamata a kama shi, li fadlihi, saboda fadalansa, warraddu ala man yunkiru ala zakirina, da kayi raddi ka faɗawa wanda yake inkari akan masu ambaton Allah, jama'atan, jama'a da yawa, li jahalihi, saboda bai san alkitabu was sunnatu wal ijma'u ba. Eh, kai masa raddi. Raddin kuwa shine Allah ya ce ayi, kai kuma ka ce kar ayi. Annabi ya ce ayi, kai ka ce kar ayi. To wanne ne za mu bi? Mu bi Allah, mu bi annabi, ko mu bi ka mu taɓe? Faƙulu shine malami ya ce, wabillahi tawfiq, gamdakatar ya tabbata ga Allah, wawal hadi bi mannihi ila sawa'is tariqi, shine mai shiryarwa da baye bayansa zuwa ga madaidaicin hanya. Ilam, ka sani dan uwa, annal ijma al zikri, a haɗu a yi zikiri, habba alaihi shari'u, mai shari'a shine sayyidina rasulullahi, ya zaburar da mutane a kai. Warage fafi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kwaɗayantar da mutane a kai. Wajara bihi al'amalu ay matu dariqi min ahlillahi, kuma mun kama jara bihi al'amalu, aiki ya gudana akan wannan aimatu ɗari, malaman ɗariƙa, min ahlillahi, wanda suke ahlullah, mutanen Allah, sharqan wa garban, gabar da yamma, duk an ɗauka ana yi. Warawal Bukhari wa Muslim, Tirmizi wa Nisa'i wa Ibn Majah wa ghairihim marfu'an, daga kan manzo Allah duk aka samu. Ya qullahu azza wa jal, Ubangiji ya faɗa mabuwayi maɗaukaki, ana inda husn zanna abdi bi, na ni inji Allah, inda husn zanna abdi bi, na wajen wanda suke kyautata zaton bayina, suke kyautata zaton suna tare da ni, to ina gurinsu, wa ana ma'ahum, kuma ina tare da su, ina tare da su, ma'iyya kenan. Iz zakarani, inda ya suka ambace ni, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na yi haka ne don tasdiƙin ka tabbatar da cewa Allah yana tare, muna tare da shi a nan. Bayan zakarani fi nafsi, idan na ambaci Allah a cikin kaina, Na ambace shi a yanzu, amma na faɗa muku na ambace shi. Ko zakartu fi nafsi, shi ma zai ambace ni daga ni, daga shi sai ni. Wayan zakarani fi malayin, idan na faɗa la ilaha illallah, zakartu fi malayin khairan minhu, zan ambace shi cikin mala'in khaira minhu, wanda suka fi shi alkhairi. Warawa Tabarani bi isnadin hasanin marfu'an qala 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 wa azza wa jalla zikrahu, Ubangiji ya ce la yazkuruni abdun, bawa na bai ambace ni ba, fi nafsihi, a cikin kansa, illa zakartu fi mala'in min mala'ikati, sai na ambace shi cikin taro mala'in daga cikin mala'iku. Wala yazkuruni fi mala'in, bai ambace ni yayi la ilaha illallah da ƙarfi ba, illa zakartu fi rafiqil a'la, sai na ambace shi a cikin rafiqil a'la, mafi ɗaukaka daga cikin maɗaukaka. Wa kharaja Imamu Ahmad, wannan yana nuna za yi zikiri a bayyane kenan ko? Warawatu sika an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce ma min qaumin itami'u yazkuruna Allah azza wa jalla, ba wasu mutane da suka haɗu suke ambatan Allah ya buwa ya ɗauka, la yuriduna bidhalika illa wajahu, ba abin da suke buƙata da wannan kiran illa wajahu, sai sun yi ne dan shi zatin Allah. Illa nadatuhumul munadi minas samai, sai mai kira ya kira su daga sama, an qumu maghfuran lakum, ku tashi a gurin an muku gafara. Haka Allah zai ce qad buddila sayyi'atikum hasanatin, munanan ayyukanku an juya shi ya zamo kyawawa. Ulaika yubaddillahu sayyi'atihim hasana wa kana Allahu qawiyyan aziza. Warawa Abu Ya'la, Abu Ya'la, Imam al-Bazzari, Tabarani, Baihaqi sun rawaito min hadisi Abdullahi bin Mughaffal, daga hadisin Abdullahi bin Mughaffal. Warawahu Tabarani, Tabarani ya sake rawaito wannan an Sahal bin Hanzalata. Kala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, ma jalasa qauman, mutane ba su zauna ba majalisan a mazauni, yaskuruna Allah azza wa jal, suna ambatan Allah a gurin, fa yaqumuna, tashi, hatta yaqalu lahum, has tashi a gurin, sai Allah ya ce musu qumu, ku tashi, gafarallahu lakum, Allah ya gafarta muku dukkan zunubanku, wa buddila sayyi'atikum hasanatin, dukkan sayyi'anku ya koma hasanatin, kyawawa. Eh, alhamdulillah. Wannan suwaya aka san su da shi. Wani Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhuma, Abdullahi bin Umar ya rawato da shi da babansa, Allah ya masu rahama, yana cewa qultu ya Rasulullah, na tambayi manzala, ma ganimatul majalis zikri, menene romo, shine ganima na wajen zaman masu zikiri, me romo, menene za a samu kenan a gurin ko? Ya kala, sai manzala ce ganimatu majalis zikiri, ganiman da mazaunin zikiri ake samu, ya ce aljannatu.
Zama a gurin kawai aljanna ce. Kaga zikirinmu na safe da yamma duk a cikin aljanna muke. Wajen zikirin a waje a cikin aljanna muke. Majalisar zikiri, wajen karatun alkur'ani haka ne, wajen zikiri haka ne, duk yanda ka gana ta'alimul ilimi haka ne, duk wannan yana daga ciki. Duk ganima ne, duk ganima ne. Rawahu Ahmad bi isnadin hasanin. Wa an Jabir radiyallahu ta'ala anhu qala haraja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzala ya fito ya same mu wa alihi wasallam, faqala ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, inji manzala, inna saraya min almalaikati tahillu wa taqifu. Akwai waɗansu masu yawo daga cikin mala'iku, suna tafiya suna tsayawa, suna tafiya suna yawo suna tsayawa. Alama jalisi zikiri, amma a ina suke tsayawa? Ta kifa alama jalisi zikiri fil ardi, duk gurin da ake zikiri za su tsaya. Farta ufi riyal janna, to kuma ku tsaya a wannan gurin, riyal jannati ne, dausayin aljanna ne. Farta'u, ku tsaya ku yi kiwo a gurin. Kalu, sai suka ce, waina riyadul janna ya Rasulallah, ina ne dausayin aljanna? Kala ya ce majalisu zikiri, gurin da ake ambatan Allah. Faqdu wa ruhu fi zikrillah, ku yi sammako, ku yi yammaci a cikin zikirin Allah. Wa zikiruhu anfusakum, ku ambace shi cikin kawunanku. Man kana yuridu an ya'lama manzilatu inda Allah, duk wanda yake son ya san matsayinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, falyanzur manzilatullahi indahu. Haka abin yake. Duk wanda yake son ya san matsayinsa a wajen Allah, to ka san matsayin Allah a wajenka. In ka ga Allah mai girma ne, to kai ma kana da girma. Amma in ka ga Allah kawai dan wasan kwaikwayo ne, to haka shi ma ya ɗauke ka. Haka girman annabi. Idan ka ji annabi yana cikin ranka, yana da tauƙiri da ta'azimi, to kai ma kana da girma wajen manzo Allah. Amma in ka ji manzo Allah kawai sha ruwan tsuntsaye ne, to haka kai ma ɗan iska kake a wajen shi. Allah ya kiyaye. Wannan mizani ne, mizani ne. Allah mutum ya sani. Man kana yuridu an ya'lam manzilatu inda Allah subhanahu wa ta'ala, falyanzur manzilatu Allah indahu. Yanzil al-abd minhu haythu anzalahu min nafsi. Allah yana saukar da kai ne gurin da ka saukar da shi. Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Duk wanda yake son gamuwa da Allah, to Allah ma yana maraba da shi. Duk wanda kuma baya son a haɗu, to haka Allah ma ba ruwan shi da shi. Kaga kuwa an faɗi. Saboda haka manzo Allah yake cewa man farihina bihi, man fariha bina farihina bihi. Duk wanda ya karɓe mu, mu ma mun karɓe shi. Shine duk wanda ya karɓe mu, mu da muke a abubuwanmu na manzo Allah, ma'ana soyayyar mu ta manzo Allah, duk wanda ya soyayya, akwai musulma akwai kafira ne. Soyayya akwai musulma akwai kafira. Soyayya sunanta soyayya, kuma ta fi ƙarfin kowa. In dai ka same ta kana so, sai ya zamo soyayyan nan muntasibun ila hadarati sayyidil wujudi. To ashe in ka so annabi, to annabi zai so ka. Domin na ga nyamurin da ya yi Ya yi maulidin annabi. Ya yi Nyamuri da ya yi maulidin annabi Muhammadu. Ya yi maulidin annabi, ya haɗa kuɗi, ya kashe kuɗi, ya yi maulidin. Ya yi ƙwarai da gaske. A wajen Doma. A ba a Kwanga ba. Garin Shomala Hassan. A'a, a'a, ya Rabbi. Kurgui. A Kurgui. Ya yi maulidin kuma ni na je na gan shi. Ya ce shi yana jin daɗi ne kawai. Matan suka tayar masa da hankali, ya ce wallahi sai ya yi. Kuma ya kashe, ya ce duk abin da za a yi na kashe kuɗi za a kashe aka yi, ya ce ya ji daɗi. To wanda wannan bai fi ɗan izala ba, shi yana yaƙi da annabin ne, shi kuma gashi wannan baya cikin musuluncin yana son annabin. To waye mai abin mamaki? Kaga man fariha bina farihna bihi, duk wanda ya farin ciki da mu ma za mu farin ciki da shi. Allah ya kiyaye. Kaga har yanzu a gidadance mutum duk haukansa, wai son da ake wa annabi yayi yawa, amma son da yake wa matarsa bai yawa ba. Eh, bai yawa ba. Wanda kuma Allah bai umarce shi da haka ba. Abin da ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, amma ba su gane wannan ba. Ka so manzan Allah fiye da kanka, soyayyar da za kamar ka so shi fiye da kanka. Shi yasa sabai suke cewa ummi wa abi fida'u laka ya Rasulallah. Da wani abu ya same ka ya Rasulallah, gara a kashe uwata, a kashe ubana, a kashe ni. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa nafsi alladhi bayna jambayhi wan nas ajma'in. Imani baya cika sai ka zamo kafi son annabi da kowa. To amma kana son matarka, in ta saka ka bi, in ta hana ka ka yarda akan ta baka shawara. Amma annabi ya sa ka kaki, ya hana ka kaki. Wannan shirme, wannan ai bala'i ne kawai. Allah ya kiyaye mu. Rawahu Ibn Abi Dunya wa Abu Ya'la wal Bazzari wa Tabarani wa Hakim wa Baihaqi wa qala Hakim sahihul isnad. Wa rut'u, abin da ake nufi da rata'u, huwa al-akalu wa sharab fi hasbin wasi'atin, shine ka ci ka sha a guri mai yalwaci. Wa nabi Darda'i wa miru kenan. Shi kuma yana cewa radiyallahu ta'ala anhu qala qala rasulullah, manzo Allah yana cewa la yab'asanna Allah aqwaman yawmal qiyamati. Allah zai tada waɗansu mutane ranar tashin kiyama. Fi wujuhihim nurun, a fuskansu akwai haske, haske ne ke fita a fuskansu. Fi wujuhihim nurun ala manabirin, suna kan mimbari, an ɗora su akan mimbari. Ya gabi duhumun nasu, mutane suna cewa su waye wa'incan, ina ma mu ne su. Laisu bi anbiyayin, kun ba annabawa ba ne, wala shuhada'in, kun ba shahidai ba ne. Qala, sai manzo Allah ce fajassal arabiyu, akwai wani balaraben ƙauye tare da manzo Allah sai durƙusa, kaga jisuwi, durƙusawa a gaban manzon Allah. Ala rukubatihi, a gwiwoyinsa. Faƙala, sai ce ya Rasulullahi, ya manzo Allah, sifhul lana, siffanta mana suwaye masu wannan kujerun. Sifhul lana na arifahum, ka siffanta mana su dan mu san su. Faƙala, sai manzo Allah ya ba da amsa ya ce Hum su ne almutahabuna, masu soyayya saboda zatin Allah, min qaba'il shatta, ƙabilansu daban ne. A cikinmu duk gurin da aka zo aka zauna, ba ƙabila ɗaya ba ne. Min qaba'il shatta wa biladin shatta, garin ba ɗaya ba ne, ƙabilansu daban, garinsu daban, amma tami'una ala zikrillah, sun haɗu ne saboda zikirin Allah, wa yazkurunahu, suna ambatan Allah. Wannan su ne alamomin mutanen da balarabin ƙauye ya tambayi manzon Allah. Duk da'ira ka je ka duba da'irorin da ake ciki, aksari ba ƙabilar mutane ɗaya ba ne, daban-daban ne, min biladi shatta wa min qaba'ili shatta ne, ya ce mi wani ala zikrillahi. Wannan raddi ne ake mayarwa 'yan izala, raddi ne ake mayarwa 'yan izala da wahabiyawa, ko su yadda ko su mutu ko su rayu, haka ne. Akhrajahu Tabarani bi isnadin hasani. Imam Tabarani ya rawaito shi bi isnadin hasanin. Wa an Amru bin Anbasata radiyallahu anhu yana cewa qala samitu Rasulullah, na ji manzala ya kula yana cewa ana yamini rahmani, a daman Ubangiji Rahamanu, wakilta ya dai yaminu, duk hannayensa dama manzala. Ya ce akwai wasu rijalun, akwai waɗansu mazaje, laisu bi anbiya'in, su ba annabawa ba ne, wala shuhada'in, kuma ba shahidai ba ne, ya gasha bayadu wujuhim, hasken fuskansu yana ya lulluɓa nazarar nazirina, masu kallo ba sa iya kallon su saboda haskensu. Ya ga biduhun nabiyuna, annabawa suna cewa wayannan suwaye, wa shuhada, shahidai ma suna cewa wayannan suwaye, bi maqadihim, saboda irin kujeran da Allah ya sa su a ƙarƙashin al'arshi. Wa qarrabahum min Allah, wa Allah ya kusantar da su da shi. Kila ya Rasulullah, sai aka tambayi manzo Allah, manhum, suwaye masu wannan irin darajar? Kala ya ce hum juma'in min nawazilil qaba'ili, wasu taron jama'a ne min nawazil qaba'ili, da kabilu daban-daban, da ya ce mi wani ala zikrillahi, sun haɗu ne wajen zikirin Allah. Fayantaquna al-ataibal kalam, suna ciro daɗaɗan zantuka, kama yanqamina tamri a tsaiba, kamar yadda ake cire kalmar la ilaha illallah. Eh, wato dabinon da ya fi daɗi haka ake cire shi, shine la ilaha illallah. To wannan Allah ba raddi ba, me yasa ƴan izala ba za su yi mana hasada ba? Me yasa ba za su yi ba? Dole ne su yi, saboda tunda Allah bai sa su a ciki ba, to ai dole su ce wai ido da wari, ko an ce makaho ne ya rasa ido, ko a Hausance ake faɗa. To haka ne. To saboda haka ashe duk waƙi abin da za a dinga lura da shi kenan, da irin wannan alhairan da ba su samu ba ne, dole su ji zafinsa. Rahu Tabarani wa isnadu muqarabun, yayi isnadi muqarabi, la basa bihi, babu laifi cikinsa. Wa jima'u bi dhammil jimi wa tashdidil mimi akhaladun, wayannan da wayannan akhaladun an hada ne, min qabail shatta, kabila daban-daban, wa mawadi'il mukhtalifa, gurin da suke daban-daban, wannan zakirin daga nan gidan yake, wancan daga can garin yake, wannan ba fulatani, wannan ba yarbe, wannan gashi nan dai an haɗu.
Kuma ana zikirin. Wannawazi jam'un nazi wa huwa al-qarib wa ma'anahu annahum lan yajma'u liqarabatin bainahum, ba wai sun haɗu ne dan kusancin da ke tsakaninsu ba, wala nasbi, ba nasba su ɗaya ba, wala ma'rifatan, babu wani dan sa, wa inna majtama'u li zikrillahi, sun haɗu ne dan ambatan Allah. Wa Anas bin Malikin, a riwayan Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce, idza marattum bi riyadil jannati farta'u, idan za ku wuce dausayin aljanna ku tsaya ku yi kiwo. Kalu, sai suka tambayi manzo Allah, wa ma riyadul janna, menene dausayin aljanna ya Rasulullah? Kala, sai ce, hilaqu zikiri, hilaqu zikiri, gurin da aka yi da'ira ana zikiri, gurin dausayi ne. Shine aljanna biyu ne a duniya. Akwai aljanna permanent, akwai aljanna mai tashi. Duk gurin da aka yi nan wajen karatun nan aljanna ce, amma tana tashi. Da'ira na zikiri aljanna ce, tana tashi. Amma Madinatu Rasul aljanna ce permanent. In ka shige ta, in ka ce aka buga ma waya kana ina, ka ce na cikin gidan aljanna, kana cikin. Kuma ba hinsi, ba wanda ya isa ce na billahi lazi ina cikin gidan aljanna. Ka ce aljanna daga duniya, eh, ka kira an amsa. Wannan permanent ne, amma wannan tana tashi. Eh, in aka yi lokacin aljannan lokacin zikirin, in an tashi aljannan ta tashi, amma wancan haka take. Dole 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 yin izala su ji haushi, dole, saboda Allah bai ba su abin da Allah ya ba mu ba. Dole su yi hasada, dole ne, dole ne, Allah ya kiyaye. Wa akhraja Hassan al-Basri, Imam Hassan al-Basri ya fitar da hadisi daga manzo Allah, annahu qala, ya ce zikrullahi, shi ambatan Allah, hairun la shakka fi, alhairi ne babu shakka ciki. Ya sabu bizabbin, yana tafiyar da zunubi, wala zamban fihi, babu zunubi a cikinsa. Shi zikirin Allah babu zunubi a cikinsa. To ai kaga mu kuma an ƙaga mana, an ce mu namu zikirin bai yi ba, amma kuma ba a faɗi yaya za mu yi wanda yake shi ne na yiwuwan ba. In kana zikiri kana dungure, zikirin ya yi. Harshenka da zuciyarka su suke karɓa, ba gangan jikin ake dubawa ba, ba shi ba ne. Kuma inda za ka yi shin, to ana kawar da zunubin ne gaba ɗaya, gaba ɗaya. Saboda malamai sun ce, wai me yasa bishiya take rangaji? Me yasa? Na jin ni'ima ne da daɗi, shine iska nake busa ta. To haka dalilin zikiri ake rawa kenan. Sannan kuma ja'izancin a yi zikirin a yi rawan shine abin da ya faru wa Jafaru. Sai na Rasulullahi ya ce wa Jafaru, ya ce Jafaru, halikika ka haliki wa hulikika ka huliki, halittanka irin tawa ce, ɗabi'a kama irin tawa ce. Ya tashi ya taka rawa a gaban manzala, kuma manzala bai ce ka yi laifi ba. Me yasa ya taka rawan? Daɗi shi ne ko? Me yasa ya yi rawan? Halikika ka haliki wa hulikika ka huliki, haka ya ce. Halittanka irin nawa ne, ɗabi'a kama irin tawa ce. Fara ƙasa bai na yardar Rasulullah wa ma manahu, manzo Allah bai hana shi ba. Saboda haka nafsu shay.
To haka abubuwa suke gudana. Dole in mutum bai san karatu ba, ya yadda bai san karatu ba kawai, ko kuma ya tsallake ya wuce abin da yake gani, yana ganin shine fahimtansa. Fahimtanka ba shine ka ƙoƙolin fahimta ba, babu. Wa fawqa kulli zi ilimin alimun, duk irin ilimin ka akwai wanda yake sama da kai. Allah ya kiyaye. Wa ana Abdurrahman Jili, ahadu tabi'ina, ɗaya daga cikin tabi'ai ne, annahu qala, ya ce, zattama qaumun ala zikrillahi ta'ala, idan mutane suka haɗu wajen ambaton Allah, harajin shaiɗanu, shaiɗan zai fita daga ciki, wa shi'atihi, da rundunar da suke bin sa, ala babil masjidi, za su fita da ƙofar masallacin, ya ƙulu lahum, zai ce musu, unzuru unzuru hal qamu, ku dube su sun tashi sun bar gurin. Fa yaqulun sai la, suna nan. Fa yadrubu yadihi, sai ya dinga abin mamaki, muna neman mahalakar, ana neman dole sai an zauna ko. Fa yaquluna, sai su ce masa, malaka, me ya dame ka? Fa yaqulu, ya ce, inna ma akhsha alaihim rahama, ina tsoron kan rahama ne ta sauka gare su. Zikirullahi rahmatun, zikirullahi rahmatun, an tanzala fala yu'azibuna abadan. In dai rahaman nan ta sauka, to har abada ba za musu azaba ba. Kuma shi kuma abin da ba so kenan, rahamar kuma za ta sauka, tun da ƙa'ida ce, ba ma magana ta Allah ko annabi ba, a'a, wayin da zikirin salihina tunzalur rahmatu, idan ana ambaton wane mutumin kirki ne, wane nagari ne, wane yana daga cikin waliyan Allah, wane kaza ne, wannan kawai Allah yana saukar da rahama, ba annabi ba. Shi kuma saukar da rahama to rushe duk abin da shaidan ya shirya ne. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Waya kafi fi afdaliyatin, ya ishe ka a ce maka, ya ishe ka darajar al-ijtima'ul zikri, a zauna wajen zikiri kawai, a haɗu wajen zikiri ya ishe ka. Ma taqaddama fil fasl allazi qabla haza al-fasli min anna Junaidul Bagdadi ra'a iblisan, wata rana ya ga shedan fil manami, a cikin bacci, faqala, sai ce, hal taqdiru an tamurra ala al majlisi ahli zikri? Junaidu, Imamu Junaidu ne ya ga shedan, sai ce, shin kana iya wucewa wajen zakirai? Kana iya wucewa? Faƙala ya ce, kama anna ahadan minna yamurru ala ahadin minkum, kamar yadda mu ma muke wucewa ta wajen ku, waye masu waye siru masru'an, in kuka shafe mu, kamar mutane in suka wuce kasuwan aljanu misali, baka da tsari a jikinka, ko Allah bai tsare ka ba, ko baka da tsari, ko baka yi ta'awizi ba, ka zo ka shiga gurin, ai wani lokaci a lokacin suke shafan mutum ya zama mahaukaci. To in shedan ya shafe ka, to mu in muka wuce ta wajensu suna shafan mu zamo mahaukata. To su shi shedan da jama'ansa idan suka wuce gaban masu zikiri, me yake faruwa? Sai ya tambaye shi, sai ce, wai siru masru'an wa majnuna famina man yamuru ala majalis zikri, wanda ya shiga ta ɓangaren su, faisiru masru'an, sai ya zamo shi ma an shafe shi. Wani samihi bainana ma'anusan, mu sunanmu in shaidan aljani ya shafe mu masru'an majnunan, su kuma ma'anusan, su ma sai su dinga ɗaukar, sai su dinga tsintan bola, kamar yadda mu a duniya muke tsintan bola, su ma suka wuce wajen zakirai Su ma sun gama da gamansu. Eh. Almasru bainakum majnun inta wakafa bi haza, wannan ma ya isa li majalisi zikiri, ga majalisin zikiri, wa zakiri na jama'atan, da kuma taron zakirai jama'a jama'a. Warawar Imam Ahmad wa Abu Yala, Imam Ahmad da Abu Yala su rawaito, wa Ibn Hibban fi sahihi wa Baihaqi wa ghairihim an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala yaqulu Allahu azza wa jal yawm al-qiyamah, Ubangiji yana tambaya ranar tashin kiyama. Sai ya alamu ahlal jami man ahlal karam. Yau za ku sani a ranar tashin kiyama sai ya alamu, Ubangiji zai sanar da ahlal jam'i taron tashin kiyama, zai tambaye su man ahlul ƙarami, suwaye ma'abuta karamu. Shine hadisin da jiya nake magana, izan jalal gubbaru yawmal qiyamati la tara illa zakirina. Manzala ce za yi wani tumurmutsi ranar tashin kiyama, to ƙura za ta waye, to wanda za a fara gani a gaba su ne zakirai, su ne zakirai. To shine wannan maganar ta Imam Ahmad da yake faɗa, yake cewa ƙila man ahalul ƙarami ya Rasulallah, suwaye ahalul ƙarami? Sai ce ahalu majalisi zikiri, su ne mutanen nan da suke zaune suke zikiri. Ƙira karatun ƙur'ani ya shiga, ta'alimi ya shiga, amma a haffu mafi sauƙi faɗan la ilaha illallah, kuma ba wanda ya kai su yawa, saboda shi ba dogon koya ba ne. Shi karatun alƙur'ani sai ka yi dogon ilimi, eh, ka san wannan, ka san wannan, amma wannan la ilaha illallah ne. Ran da ka shiga musulunci ma ran da ka yi zikiri. Wannan shine wani Abi Dardai wai miru kenan radiyallahu ta'ala anhu, hudurul majlis zikri, halartar majalisin zikiri, abdalu min salati alfi raka'atin, yafi kai sallah raka'a 1000. Huduri yafi kai sallah raka'a 1000. To sallah raka'a dubun ba dole ba ne an karɓa, ba ma hakan ba, sharaɗinta alola, ka yi alolan. Inna salata khadaruha azimun wa babuha husan biha ulumun ilayhi yasna ashara alfa mas'ala mawjudatun fi kutubi mufassala qad jama'at taharatul abai alfun bila shakkin wa lam tirai. Alola kawai tana da sharadi 1000 ne. Sallan kuma an aka da tana mas'ala 12,000 ne. Ka iya shi kuma rashin cika sharaɗi ba za ka samu sharuɗu ba. To faɗan la ilaha illallah zama a wajen zikirin ba. Kaga irin wannan ne ake bugawa, shine izala ita kuma gaba ɗaya kai ina abin ma ba zai yiwu ba. Ƙwaƙwalwa suke amfani da shi. Shi kuma a zikiri zama kawai ka zo ka zauna ba ka yi zikirin ba, an ce ka tashi an maka gafara. Zama kawai a wajen zikiri. Manzala sallallahu alaihi ya ce ba wai ka zo ne don zikirin ba, a ka zo ne don waɗansu, akwai kana da buƙata tsakaninka da wani, buƙata kake da shi, sai ce wahum qaumun la shiqa bihim jalisau qumu maghfuran, su yi ma a ce ya shiga aljanna. Bai fi sallan karaka 1000 ba. To irin wannan muƙarana ne malaman sufaye wani lokacin suka kawo suka ajiye, sai a rasa yadda za a yi da su, sai ka ji an ƙanƙaryata su, sai su kalle ka suna ganin yaro.
Saboda ai ga ai mutum yaro bai san zaki ba, sai ya zo yana wasa da jelan zaki haka. In aka uwar tana zakanyan tana gani ko zakin yana gani, ba zai taba shi ba. In yana yaro aksari ba su cika cin ƙananan yara ba haka, sai dai yunwa in ta kai ne haya. In za su iya ɗaukan yaro su je su ajiye, amma ba su ci shi ba. In uban ya biyo, to shi sai a ci shi. Kaga tarko kenan, saboda shi zai nema ɗan dugun da yake, to sai a yi haka. To a haka yanzu misali ina zaune a nan, aksari za ka ga Muhammadu Alhairi ai yana zuwa zai tsaga ku ne kawai yanzu ya zauna nan, saboda bai sani ba, saboda yana gani uban shi ne, haka ne kuma. Amma idan ya yi girma zai zo ya zauna? Ba zai yiwu ba. Ya san ya a lokacin ya san waye uban kenan. To ashe ba laifi ba ne daga kana yaro kana tafiya kana tafiya sai ka yi nisa. Shi yasa malamanmu suke ganin 'yan izala yara ne, yara ne, ba sa tanka musu. Rashin tankawan sai ya zama su kuma suka hayayyako, sai suna ganin kamar su ne da hujja. Sai suna ganin su ne malamai wanda su kuma ko balaga ba su yi ba, murahikanci ne, murahikanci ne. Amma su kuma suna ganin sun tuma. Yanzu wani na ji yana cewa wallahi tallahi ya fi ƙarfin Shehu Ibrahim. Eh, shi sa'an Shehu Tijjani ne. Kuma na ji larabcinsa ma ni ba zan cire mar hula ba. Dama kaga saboda ana tamar kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, shikenan kawai sai ya hukace. To haka abubuwan suke. To in yara suka zo suna hauka ba a kula su. Allah ya kiyaye. Afdalu min salati arfu raka'atin wa shuhud alfu janazatin. Ka je kai ka makabarta jana'izan mutane 1000, wai iyalatu alfa marid, ka je ka gaida marasa lafiya 1000. Zama a mazaunin zikiri ya fi wa'innan gaba da. Wannan daga Abu Darda'i Waimiru, sahabin manzo Allah. Ana Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce daga riwayan Abu Huraira Abdurrahman bin Sakharin kenan, yana cewa inna lillahi mala'ikatun, Allah yana da mala'iku, ya dufu na fituruki, suna yawo ne a bayan ƙasa, yaltamisuna ahla dhikri, abin neman su ina ne ake zikiri. Fa idza wajadu qauman, idan suka samu mutanen da suke zikiri, yazkuruna Allah ta'ala tanadu, za su kira ‘yan uwan, halummu ila hajatakum, ku zo wajen buƙatarku. Ƙala sai ya ce fai hiffuna bi ajani Hatim ila samai duniya, sai a kewaye masu zikirin har saman duniya. Ƙala sai ya ce fa yas'aluhum rabbuhum, Ubangiji sai ya tambaye su, wa huwa alam bihim, ya san halin da masu zikirin suke ciki, amma sai Allah ya tambaye su saboda kafa shaida. Ma ya ƙulu ibadi, mai bayina suke faɗa? Ƙala sai ce fa ya ƙuluna, sai su ce yusabbihunaka, suna maka tasbihi ne, wa yukabbirunaka, suna faɗan Allahu akbar, wa yuhammidunaka, suna ce maka, suna cewa alhamdulillah, wa yumajjidunaka, suna kamba maka. Ƙala sai ce fa yaqulu, sai Ubangiji ya ce musu, hal ra'auni, sun gani ne suke mun wannan? Ƙala sai mala'ikun su ce, fai ƙuluna, sai su ce, la wallahi ma ra'uka, wallahi Ubangiji ba su ganka ba. Ƙala sai ce musu, fai ƙule ce, kaifa law ra'auni, to da ina kuma da gani na suka yi? Ƙala sai ce musu, ya ƙuluna, su ce, laura auka, da sun ganka, kanu wa shaddu laka ibadatan, da sun fi haka zikirin wajen ibada, wa shaddu laka tahmidan wa tamjidan wa takbiran, da sun fi haka yawan ambatanka da ƙarfi ko yawan ambatanka da yawa da yin tasbih. Ƙala sai ce, fa yaqulu, ce, fama yas'aluni, me suke tambaya na? Ƙala sai ce, yas'alunaka aljannata, suna tambayan ka aljanna ne. Ƙala sai fa yaqulu, ce, wa hal ra'auha, aljannan sun taba ganin ta ne? Ƙala ya ce, yaquluna, suna cewa, la wallahi ya rabbi ma ra'auha, ba su taba gani ba. Ƙala sai ce, fa yaqulu, ya ce, fa kaifa law annahum ra'auha, yaya da sun ga aljanna da na tana da musu? Kala sai ce, ya ƙuluna lau annahum ra'auha, da sun ganta, kanu ashaddu alaiha hirsan, ai da kwaɗayin su da aljannan da ya fi haka, wa ashaddu laha talaban, da sun fi tsananin neman ta, wa azam fiha ragabatan, da sun fi kwaɗayinta. Kala sai Allah ya ce, fa mimma ya ta'awwaduna, to me suke ne? Duk Allah yana sane. Fa mimma ya ta'awwazuna, me suke neman tsari na? Ƙala sai ce, yaquluna minan nari, wutanka suke tsoro. Ƙala sai ce, fa yaqulu ce, wa hal ra'awha, sun taba ganin wutan ne? Ƙala sai ce, yaquluna, sai, la wallahi ma ra'awha, ba su taba gani ba. Ƙala sai ce, fa yaqulu, fa kaifa law ra'awha, ya da sun ga wutar? Ƙala sai ce, yaquluna law ra'aha, da sun ganta, kanu ashadda min firaran, da sun fi tsananin guje mata, wa laha mahafatan, da sun fi tsoronta. Ƙala sai ce, fai ƙulu su ce, fa ushhidakum anni qad ghafartu lahum, na sa ku shaida, na sa ku shaida na gafarta musu. Kuma dama abin da ake nema gafara ne, shine gaya muradin, gafara ake nema, saboda kullu Ibnu adama khata'un. Gayan abin kawai a ce an gafarta, a dai fita a rabu da raƙai ake cewa ko? To Allah ya raba ka da bala'in, a ce an wanke ka, ka fita, ka zamo ka ga kanan dai ka fito ko la alayya wa laliya, baka da zunubi, baka da lada, ya fi dama a ce an jona ka da bala'i ne. Fa yaqulu fashidu ani qad gafarta lahum. Qala sai yaqulu mala wa yaqulu maliku min al malaikati, daga cikin mala'ikun sai wani mala'ika ya ce, fihim fulanun, akwai mutum ɗaya, laisa minhum, ba shi daga cikinsu, innama ja alai hajatin, ka gani? Ya zo ne don biyan buƙata, akwai buƙatar da ta kawo shi ne, shi ba zikirin yake ba. Ƙala sai Allah ya ce, hum julasa'un la yashqa bihim jalisahum, su mutane ne in ka zauna da su ka tsira. La yashqa bihim jalisahum, zama da su. Wannan shine maganan Abu Darda ne a farko. Kaga rahul Bukhari wa lafzun lahu, Buhari ne rawato lafazin sa ne da Muslim. Wa lafazu inna lillahi tabaraka wa ta'ala mala'ikatun, lafazin Muslim. Mal Allah shi kuma ya ce inna lillahi tabaraka wa ta'ala mala'ikatun sayyaratun. Can kaga abin da ya ce inna yadufuna almudawwafuna, da sayyara da mudawwafuna duk bi ma'anan kalma ɗaya ne. Sayyara masu tafiya, dawafi masu yawo, kaga duk kusan ma'ana ɗaya ne. Fudala'an.
masu girma, yabtaguna majalisar zikri, suna neman gurin zikiri. Fa idza wajadu majalisan, in sun samu majalisi, zakaru, sai a sikira, qa'adu ma'ahum, a zauna tare da masu zikirin. Wa hiffa ba'dhum ba'da, su kewaye shashin shashi, bi ajani Hatim, da fuka-fukansu, hatta yamla'u ma bainahum wa bainas sama'i dunya, sai sun cika tsakanin sama da ƙasa. Fa idza tafarraqu, idan sun rabu, araju, sai su koma, wasa'idu ila samai, su hau sama. Ƙala, sai ya ce, fas'aluhum rabbuhum azza wajal, Ubangiji ya tambaye su, wa huwa alam bihim, min aina jitum, daga ina kuke? Fa yaqulun, su ce, jina min indi ibadan laka fil ardi, mun zo ne daga wajen bayinka a bayan ƙasa, yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yuhallilunaka wa yumajjidunaka wa yuhammidunaka wa yas'alunaka, suna roƙonka, suna girmama ka, suna ƙala. Sai ce, wa ma za yas'aluni, me suke tambaya na? Qalu yas'alunaka jannatika, aljanna. Qala, wa har ra'u jannati, sun taba ganin aljanna na ne? Qalu la. Qala, sai ce, fa kaifa law ra'u jannati, ya da sun ga aljannata? Maimai ne kawai, bambancin larabci ne. Qalu, sai su ce, yusabbihunaka. Qalu, sai ce, wa ma yastajiruni, me suke neman tsari? Kaga can yastajiru, can kuma ya ta'awwazuna, istijar da ya ta'awwazuna bi ma'ana. Qalu min narika ya rab. Qala, wa hal ra'u nari? Qalu la. Qala, fa kaifa law ra'a nari, ya da sun ga wutan? Qalu yastaghfirunaka, suna neman gafaranka. Fa yaqulu, ya ce, qad gafarta lahum, na ga ba su abin da suka tambaya. Wa ajartu min mastajaru, na tsare su da abin da suke neman tsari. Kala, sai ce, ya na ya rabbi, sai su ce Ubangiji, ya rabbi, fihim fulanun, a cikin su akwai wani abdun, bawa, khada, yayi kuskure, innama marra, ya zo ne zai wuce, fajalasa ma'ahum. Kaji bambancin riwaya. Eh, shi yayi kuskuren hanya ne, yana tafiya ne kawai, sai ya zo da ya gansu suna yi, sai ya zauna. Kala, sai Allah ce, walahu, shi ma an gafarta masa. Gufirat walau gufirat hum qaumun la shiqa bihim jalisahum, wanda ya zauna da su baya tabewa. Wannan shi ake kira ɗariƙa. Shi yasa ya ce babin da zai yi magana zai mai da martani ne, raddi ne ga wanda jahilai suke cewa ba a yin zikiri a bayyane. Jahilai suke cewa ba a yin zikiri a bayyane, da zikiri a fili da ɓoye duk nassan ƙur'anan wa hadisan wa ijtima'an da akwai su. Amma ainihin wannan zikiri ne na harshe, shi kansa ba a tashi da shi a banza balle. Amma wanda ake nufin zikirin da ake son ka yi shi na ƙarshe shine wancan zikirin da yake da matakai 13. Matakai 13 ne yadda yake. In an yi kaza dole na farko ba shi'uri, za ka ambaci Allah ne, ambatanka na Allah lisanan wa kalban. Lokacin da kake zikiri, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la, ai abin yana taruwa ne. Yadda ka san ƙwayan magani haka yake numuyi a cikin ɗan adam. To sai ya zo ya haɗu da zuciya. Za ka ga yawancin manya daga cikin mutanenmu in suna zikiri da wuya ka ji suna faɗa da harshe.
Saboda aikin ya riga nasu a jikinsu. Kuma ko ka yarda ko kar ka yarda, ko kwasan kashi ne, da wanda sabon ma'aikaci da wanda ya daɗe yake kwasan kashin, saryanin aikin a jikinsa, wancan a tona musu zurfin rami ɗaya, wannan sai ya riga wancan saboda daɗewa. Ba wannan ba, lissafin kuɗi, kuɗi wannan kuɗi, yanda gwargwadon mu'amalarka da kuɗi wajen lissafi, wanda ya fi ka ƙwarewa a cikin lissafin, in ya daɗe a cikin tsarin, sai wani ya yi far, sai kai abin mamaki, sai gaya maka adadin kuɗin kaza ne. Saboda komi yana shiga jikin ɗan adam ne, komi yana shiga jikin ɗan adam ne. To in mutum bai gane da haka ba, sai da ya ƙyale shi. To ta yaya za ka yi ka ganar da mutum? Misali, na taba mun je gaban Shewa Ali Harazmi, Allah ya masa rahama, da ni da Mujtaba Ibrahim da Malam Tanimu da Ahmad Gajeri, alƙali mai rasuwa. Na ce masa ina salatul fati, saurinta ya yi min yawa, ina yi sai in ji kamar irin sallallahu alaihi wasallama na dunkulen nan, na ja salatul fati ina jin ta gaba ɗayanta ta zo ne, amma ba a harshe ba ne, saboda na yi na harshen ai, saboda gudun karatu na zuciya ya ninka abin da za ka karanta. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin a fili, sai in karanta Fatiha a zuciyata so 10 kafin ka yi ɗaya. To ya taɓa musu in dai yana da hankali? Shi yasa masu karatun Alƙur'ani, wanda ya saba da karatun Alƙur'ani, zaka ga haka ake. Sai ka ce a juya takardan kawai ake ba a karantawa. Ba haka ba ne, kai ne baka ƙoshi ka zamo wani abu a cikin abun ba. To da na zo sai nake gaya masa, sai Shawali Laharazmi sai ya ɗauko carbi haka, sai ya haka. Duk muna zaune, sai ya ce me nake karantawa? Sai mun ji ta ba a fara cewa istighfari, sai na ce a la ilaha illallah wani, sai ya ce jauhara yake karantawa a gidan Alhaji Ahmadu Ali. Ya ce jauhara yake karantawa. To ya shikenan, sai wani ya zo ya ji hikayan ma'aikaci, shi ma sai haka ya ce jauhara yake karantawa. Kaga mahaukaci a fili kenan. Sau me kai, wani aiki kai tukunna ka je wannan gurin? Sai kai imalu fasayarallahu amalukum wa rasuluhu wal mu'minuna. Aiki ake yi tukunna kafin kowane abu a yi ɗayansa. Ba lokaci ɗaya ba ne, ba lokaci ɗaya ba ne, eh, ba lokaci ɗaya ba ne. Allah ya taimake mu. Da mu tsaya nan, sai za mu tashi cikin ƙawai zaruƙiya insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdari lazim. Salatan tamla al-azala wal abad az-zamana مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في لمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. الحمد لله. الله يتمكن.